Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. Cikakken hoton doron ƙasa da ke nuna zurfin ruwan tekuna masu shuɗi da kuma gajimare masu yawo. Tun da farko jagoran tafiyar Reid Wiseman ya bayyana irin kyawawan abubuwan da suke gani na duniyarmu daga sararin samaniya.
There'll be more spectacular images as the Orion spacecraft hurtles towards its
Wakilin BBC ya ce za a samu ƙarin ƙayatattun hotuna masu jan hankali yayin da duniyar muke ci gaba da ƙanƙancewa, shi kuma watan da 'yan sama jannatin ke tunkara ke ci gaba da ƙara girma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Iran da Amurka na ci gaba da rige-rigen neman matukin jirgin yaƙin Amurka da Iran ta kakkaɓo. Tehran ta ce ta harbo jirgin yaƙin kirar F-15 ne a kudu maso yammacin ƙasar jiya Juma'a, kuma sojoji na ci gaba da sintiri a yankin domin neman matukin wato domin neman matukinsa. Jami'an gwamnatin Amurka sun shaidawa kafar CBS cewa an samu ceto ɗaya daga cikin matuƙa jirgin. Ga fassarar rahoton Simi Jolaoso daga birnin Washington.
Wannan ne karan farko da aka harbo jirgin saman yaƙin Amurka a sararin samaniyar Iran tun bayan fara yaƙin. A baya dai shugaba Trump ya yi ikirarin cewa babu abin da Iran za ta iya yi kan jiragen yaƙin Amurka da ke kai komo a sararin samaniyarta. Har ma yana cewa an riga an karya ƙarfin na'urorinta na kare sararin samaniya. A yanzu dai rundunar juyin juya hali ta Iran ta zagaye wajen da aka harbo jirgin, kuma dakaranta sun dukufa neman ɗaya daga cikin matuƙa jirgin, kamar yadda abokan karawarsu na Amurka suka dukufa domin neman sojan nasu. Iran ta kuma yi ikirarin sake harbo ƙarin jirgin saman Amurkan, kuma hakan kuma baya ne ga dakaran Amurkan da ke wannan yaƙin. Kafafen yada labaran Amurka dai sun ce an kai hari akan wani jirgin yaƙin ƙasar a kusa da mashigar Hormuz lokacin da yake aikin neman matukin jirgin farko da Iran ta harbo. Shugaba Trump dai ya jaddada cewa harbo jirgin nasu ba zai janyo koma baya ba a ƙoƙarin tattaunawa da Iran. Yana mai cewa ai dama yaƙi ya gaji hakan.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Simi Jolaoso daga birnin Washington DC. To idan muka je Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigo a jam'iyyar adawa ta ADC Atiku Abubakar ya ce suna da yaƙinin samun nasara a ƙarshen dambarwar da ke faruwa tsakanin jam'iyyar da hukumar zaɓen ƙasar INEC. A makon nan ne hukumar INEC ta sanar da cire sunan jagoran ADC daga shafinta na intanet. Tana mai sanar da cewa su jira hukuncin da kotu za ta yanke a rikicinsu da mataimakin shugaban ADC na ƙasa, wanda ke kalubalantar halarcin shugabancin jam'iyyar. To amma a hirarsu da Haruna Ibrahim Kakangi, Atiku wanda ya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen 2023 da ya gabata, ya ce irin wannan dambarwa ta shugabancin jam'iyya ba sabon al'amari ba ne a siyasar ƙasar. Don haka ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarinsu na tunkarar APC a zaɓen 2027 da ke tafe.
Ba wani abin mamaki a ciki a Najeriya, me ba mu gani ba. Amma kuma haka doka ya faɗa ba haka ba ne. Abinda doka ya faɗa cewa mu shaidawa hukumar zaɓe ga abubuwan da muke so mu yi, ga tarurrukan da muke so. In sun sami lokaci da mutane su zo, in ba su samu lokaci ba muna iya ci gaba da harkokinmu.
Amma ana ganin cewa wannan rigima yana gaban kotu, tunda shugaban INEC Amupitan ya bayyana cewa an kawo mishi hukunce-hukunce da kotu suka zartar akan game da rikicin shugabanci na jam'iyyar ADC. Shin wannan ba babbar hujja ba ce su ce?
A to ai akwai gardama akan yadda suka ba da bayani kan abin da kotu ta faɗa. Abin da kotu ta faɗa ko kuma kotun appeal ta faɗa shine a mai da magana zuwa kotu na farko, kuma a tsaya inda ake kafin a kai mata ƙara. Ma'ana yadda shugabancin jam'iyya yake a lokacin da aka kawo ƙara ya koma ya zamanto haka.
Abin da lauyoyi suka faɗa kenan ai.
To yanzu wace matsaya kuka ɗauka? Za ku ci gaba da taro ko kuwa?
A za mu ci gaba taron mu na siyasa, ba za mu tsaya ba. Amma mun koma ga kotu na farko, wanda dama inda shari'an take, ita ce yanzu za ta yanke hukunci.
Amma idan kun ce za ku ci gaba, an ce gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Jam'iyyar PDP ta yi taro, amma har yanzu tana ta fama da rigingimu, kotu ta ce ba amince da wancan taron ba. Kuna ganin za ku yi ɗauki wannan, za ku yi wannan kasada?
Ai akwai bambanci tsakaninmu da PDP. Su PDP suna da PDP guda biyu ne ko uku, mu kuma jam'iyya guda muke da ita.
Amma akwai ɗaya ɓangaren yana cewa shine ke da jagorancin shugabanci.
Wani ɓangare? Bangare, ai gashi mun nuna a kotu ba dama ba da wani matsayi, ya riga ya yi murabus. Kuma gashi mun nuna ga kuma ita jami'ar zaɓe ta karɓa, ta yarda, ta amince.
Amma ya fito ya bayyana cewa wannan takardar da ake yaɗawa ba gaskiya ba ce.
Eh to, ai waɗanda suke duba ko gaskiya ne ba gaskiya ba za su je su ba da shaida.
To wasu jam'iyyun sun fara yin muku tayi na cewa ko za ku shigo, kasancewar sun ga yadda rikici kamar ya taso a ADC.
To a wace jam'iyya ne ba rikici ne? Ko jam'iyyar da take mulki ita ma dai tana da rikicin ta, bambancin ra'ayi. Wannan ba wani sabon abu ba ne a demokuraɗiyya.
Ba ku da niyyar kila ba kwa tunanin ko amfani da wata jam'iyya idan har ba a warware waɗannan matsaloli da ADC take fama da su
Ba mu yi domin ba wani laifin da muka yi, mun tabbata za mu samu jam'iyyar mu.
Kuna na cikin wannan jam'iyyar?
A ɗinke.
Kuma za ku ci gaba da batun zaɓen shugabanni?
Kuma za mu ci gaba. Insha Allah.
Ana ganin cewa yanzu mutane da yawa suna shiga cikin jam'iyyar ADC. A baya-bayan nan ma Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga. Wasu na ganin cewa hakan yana rage maka yiwuwarka ta samun takara a 2027.
Ba magana wanda takara muke yanzu ba, muna magana gina jam'iyya ne. Ai sai ka gina jam'iyya tukun kafin ka yi takara.
Har yanzu ba ku gama gina jam'iyyar ba kenan?
Ba mu gama ba, muna kai.
Ya kuke son ta kasance?
Sai mun gama zaɓuɓɓukan nan duka.
Shin ka yanke shawarar yin takara ko kuwa har yanzu baka yanke ba?
Wannan ba zan baka ansa ba.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar kenan a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi. To a nan kuwa masana da masu sharhi kan al'amura na ci gaba da tofa albarkacin baki dangane da ziyarar aiki da shugaban Chadin Muhammad Idris Deby Itno ya kai Najeriya, inda ya tattauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ziyarar da shugaban na Chad ya kai Najeriya, wadda ita ce ziyarar ƙasa ta farko tun da ya ɗare karagar mulki, ana kallonta a matsayin wani muhimmin ci gaba ga alakar ƙasashen.